Kamar dai yadda hukumar zaɓe a jihar Kano ta ayyana ranar 29 ga watan wato uku domin tabbatar da bada satifiket ɗin shaidar lashe zaɓe ga Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, duk da yake ana ci gaba da cece kuce, musamman ma daga abokiyar hamayyar jam'iyyar ta NNPP wato APC, inda suke ci gaba da bijirewa wannan sakamakon zaɓe da ma ƙalubalantarsa da kuma cewa dole sai hukumar zaɓen ta ayyana zaɓen a matsayin inconclusive. Amma wannan bai hana a yau ranar 29 ga wannan wata ba hukumar zaɓen ta tabbatar da bawa Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida shaidar wato lashe wannan zaɓe da shi da mataimakin sa Kwamarar Abdulsalam Gwarzo a matsayin wanda suka zama candidate kuma suka lashe wannan zaɓe, kuma suka buge ɗan takara wato na jam'iyyar APC wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda kuma na ɗaya daga cikin wanda suka fito takarar wannan a ƙarƙashin jam'iyya mai mulki wato jam'iyyar APC, wacce kuma ya takara tare da Murtalan Sule Garo wanda ya kasance mataimakinsa. Kuma a wannan takara dai jam'iyyar NNPP ce ta basu mamaki, inda kuma ta bugi wato jam'iyyar ta NNPP ta buge jam'iyyar APC da kusan ƙuri'u sama da 100,000 da wani abu. Kuma shine ya kawo dalilin samun cakwakiya, inda suke ganin an soke wasu ƙuri'u kusan guda 200 da wani abu, wato 200,000 da wani abu, wanda suke ganin idan aka dawo da waɗancan ƙuri'u wataƙila suna iya dawowa da martabar su. Sai dai kuma tuni hukumar zaɓe ta tabbatar da cewa wancan ƙuri'u da aka soke ba ƙuri'u ne masu kyau ba, akwai overvoting da kuma inda aka samu hargitsi a rumfunan zaɓe. Wannan ya tabbatar da ya zuwa yanzu dai Abba Kabir Yusuf da wato mataimakinsa Comrade Abdulsalam Gwarzo su ne fitattu ko kuma sahalallun 'yan takarkarin da suka lashe wannan zaɓe da rinjaye mafi kyau ya zuwa yanzu. Kuma an tabbatar da samun wato a sakamako mai kyau ta bayar da lasisin takarda wato ta satifiket ɗin lashe zaɓe, wanda kuma za a iya cewa ya zuwa yanzu rantsuwa kawai ta rage wa gwamna da kuma mataimakin nasa. Ku tabka muhawara, ku danna alamar subscribe.